Mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shiri na Daga Marubutanmu. Wanda kuma a yau insha Allahu za mu fara karanta littafin Sibil da Baka ne, wanda Zainab Dahiru Wawwo ta wallafa. Littafin Sibil da Baka littafi ne wanda yake magana akan gidan sarauta, kuma littafi ne wanda yake faɗakarwa da ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan masu sauraron mu, yadda kuka kasance tare da mu a cikin littafin Muradin Raina tun daga farkon shi har ƙarshen shi, yanzu ma za ku ba mu haɗin kai wajen sauraron wannan littafi na Sibil da Baka, da kuma fatan shi ma insha Allahu zai nishaɗantar da ku, ya ilmantar da ku gami da faɗakar da ku. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin. Lungu ne mai ɗauke da komatsen duwatsu, robobi, leda da kuma fasassun kwalabe. Kana ƙetare waɗannan za ka yi karo da ƙatuwar bola mai danƙare da wari, musamman a lokaci irin wannan, wato damina. Gefe da bolar daga hannun dama wani kwarmatsatsen gidan ƙasa ne mai 'yar guntuwar katanga, yana ɗauke da ɗaki ɗaya tak, sai makewayin langa-langa daga bayan ɗakin. Tsakar gidan murhun ƙasa ne da 'yar randar ruwa, sai igiyar shanya da ta raba gidan biyu. Daga nesa kana iya hango gwangwanayen alwala a jikin langa-langar makewayin. Ƙaramin gadon kara ne a ɗakin mai ɗauke da katifar remi, sai jikkunan kaya na Ghana, wato Ghana Must Go. Daga bakin ƙofa akwai 'yar kujerar katako ta zama, ƙasa kuma an shimfiɗa tabarma. Gida ne na mabukata waɗanda rashi ya yi wa katutu. Ne saurin maida ƙwallar da ke zubo man tare da ƙara gyara fuskata. Mahaifina Allah ya karɓi rayuwarsa tun muna ƙanana ƙwarai. Danginsa kuma sun yi wa fati da al'amuranmu. Ni ce babba, sai ƙannena biyu, Aisha da Sumayya. Allah ya jarrabi mahaifiyarmu da ciwon asma. Shi yasa duk talaucinmu baka ganin ƙazanta a gidanmu, musamman ƙura. Karatuna ya tsaya tun shekaru 2 da suka wuce, wato lokacin da na gama aji uku. Da farko na fara talla, sai muka ga cewa hakan ba zai fishe mu ba. Shine wani aminin mahaifinmu ya samo man aiki a gidan sarki a matsayin baiwa cikin bayan da aka ɗauka sabbi. Insha Allahu kuma gobe nake sa ran farawa. Ƙarfe 9 na dare muna shan garin rogo da ƙuli a matsayin abincin darenmu kamar kullum. Innata ta kalle ni tare da faɗin, abin da nake son in ce maki shine, ki yi addu'a Allah ya tabbatar maki da alherin wannan aikin, sannan ya kawar maki da sharri da sharrinsa kamar yadda na dage maki da tawa addu'ar ba dare ba rana. Kuma a duk inda kika shiga, ki sanya tsoron Allah a zuciyarki, ki tuna matsayinki da na iyayenki, banda ɗaukar abin da ba a baki ba. Wallahi ki guji abin hannun mutane, ki zauna lafiya. Ban yafe maki ba matuƙar ba a baki abu ba kika ɗauka ko kika roƙa. Aiki ya kai ki, shi zaki mai da hankali ki. Banda yawan surutun banza idan ba tambayar ki akai ba, domin yawan magana na haddasa ƙarya. Kada ki manta ko ki wace ce lokacin da kike cikin gidan sarauta. To ki rinƙa hango yanayin gidanku. Yi na yi, bari na bari, ya raba ki da kowa. Wallahi duk wulaƙancin mutum, duk izgilancin shi, matuƙar zai ce ka yi ko ka bari kuma ka aikata hakan, to lallai sai dai wani abun, amma ka wuce da wulaƙancin shi. Da fatan kin ji abin da na faɗa maki ko? Na ɗaga kaina ina faɗin, insha Allahu inna, duk zan kiyaye. Inna ta ta murmushi ta ce, Allah ya maki albarka, je ki ki sha ruwa, ki zo ki kwanta, kada gobe ki makara. Na ji shi Malam Bara'u ya ce ƙarfe 7 ake son ganin ku a fada. Na miƙe yana faɗin, ko 6 ne inna, insha Allahu akan lokaci za mu je. Ta yi ‘yar dariya, ja'ira, na san ki da sammako, amma ai dole ki zo ki kwanta ɗin. Gari na wayewa muka iso gidan sarki, muka bi layi ana ba mu kayan sawa waɗanda za mu rinƙa amfani da su cikin gidan a matsayin yunifom. Yadi ne mai kyau, ga taushi, ruwan sararin samaniya wato sky blue. Ɗinkin riga da siket mai kyau iri ɗaya, kuma kowace za a bata daidai ita. Kowa kala biyu ya samu. Har aka yi saura, don mu 26 ne sabbin ɗauka, amma duka babu wadda ta haura shekaru 22. Mafi akasari sauran iyayensa a nan suke aiki gidan sarauta, sai mu uku ne kawai waɗanda muka shigo ta hanyar alfarma. Abin mamaki, har 'yan kunne da sarƙar wuya da ta ƙafa tare da awarwaransa aka rarraba mana irin kalar kayan.
amma na duwatsu mai haske. Musamman wani fankacecen ɗaki aka bamu domin shiga, wai mu sanya kayan da aka bamu yanzu. Duk wannan bidirin a wani ɓangare muke cikin gidan, ba mu isa inda ake son mu isa ba har yanzu. Allahumma arzuqni. Haka kawai nake nanatawa lokacin da nake zura kayan a jikina, duk na ruɗe sai kyarma nake yi. Mutum kusan shidda suka haɗa baki wajen faɗa min cewar na yi kyau. Ni kaina na san kayan dole su yi man kyau saboda kalar ita ce wadda na fi so cikin kaloli. Ba don komai ba sai don kyan da kalar ke yi wa fatar jikina a duk lokacin da na raɓu da ita. Muka biyo layi, dogarai sun saka mu a tsakiya, wasu gaba, wasu gefenmu, wasu kuma bayanmu. Inda duk muka wuce bayi ne ke kara kaina, maza da mata. Haka na dinga raba ido ina kallon aljannar duniya a wannan masarauta. Wuce wannan tsuntsu, ruwa, fulawoyi, babu abin da bamu gani ba har Allah ya kai mu wani katafaren muhalli. A nan ne na ga abin mamaki. Mata ce kyakkyawa, kishingiɗe bisa wani haɗaɗɗen gado. Bayi kusan 12 kewaye da ita, wasu na firfita, wasu matsar ƙafa, wasu na bata labari mai daɗi don nishaɗinta. Banda waɗanda ke bakin ƙofa da tsakar ɗakin suna kara kaina. Aka gabatar da mu cikin wani irin yanayi na girmamawa, duk ina lura da yadda suke yi. Ta kalle mu cikin ɗan murmushi kaɗan ta ce, "Ƙarasa da su wurin gimbiyar." Nan da nan al'amarin ya daina bani mamaki da fargaba gami da tsoro. Wani ɓangare muka nufa, sashen da ya firgita ni fiye da ciki inda muka shiga. Na ji tamkar ba a duniya nake ba. Can ma wasu bayin ne bila adadin suna bauta. Mun fi mintuna 20 a tsaye ba tare da wani ya kula da mu ba. Dogarawan na tsaye su ma kamar gini, suka bani tausayi. Ka gaskiya neman halak da wuya. Zuwa can muka hango 'yan mata biyu da 'yan kwanduna a hannu cike da fulawoyi masu kyau ga ƙamshi suna zubdawa a ƙasa. Mamaki na ya ƙaru ganin wasu na yin shara, wasu na ɓatawa. Ai ban ƙarasa mamakin ba na hango haɗaɗɗiyar budurwa ta biyo sawun fulawoyin. Ta sha kaya irin na alfarma, ga wata haɗaɗɗiyar alkyabba tana faman jan ƙasa. Kanta cikin hular alkyabba wadda bazar kwalliya ta ɓoye rabin fuskarta. Amma kana iya hango ƙyallin zinaran da ke falauniya a wuyanta da kunnenta. Har ta zauna saman wata rantsetsiyar kujera, ba a bar zub da fulawar nan ba. Gimbiya, na maimaita sunanta a cikin raina, ina ƙara kallonta. Kusan mintuna 15 da zamanta, amma ko kallon inda muke bata yi ba. Tuni ƙuguna ya soma riƙewa saboda ni kam Allah ya sa bani da jimirin tsayuwa. Kafin na kai ga sarewa, Allah ya taimake ni na ɗago kai a hankali kamar mai fama da ciwon sanƙarau. Ta wurga wa dogarawan nan wani mugun kallo. Nan da nan naga suna durƙusawa suna godiya tare da ficewa da sauri. Ta kalle mu tare da faɗin, "Ku zauna." Nan da nan muka cika umarni. "Kafin na raba maku aiki zan bar ku a nan. Ku taimaka wa sauran domin ku ga yadda ake yi cikin kwana 3 daga safe zuwa ƙarfe 6 na maraice." Jidda ta kwaɗa kira a hankali. Da gudu ta ƙaraso dattijuwa ta yi kusan ƙanwa ta huɗu da ita. Ko kallonta ba ta yi ba ta ce, "A kai su ciki, suna buƙatar horo na kwana 3 kafin a raba masa aiki." Ta rusuna tare da faɗin, "An gama gimbiya, ku taso ku biyo ni da sauri." Mu kuwa muka bi ta ri. Bayan na dawo gida na ta ci gaba da ba innarta labari. Inna, mutane na wahala duniyar nan, wasu kuma mutane suna jin daɗi. Na ga mulki ni Humaira. Inna, a zage ka, a ci maka mutunci sannan ka yi godiya, sai sarauta. Gaskiya sarauta wata aba ce. Wallahi inna kwana biyun nan baki ji yadda jikina ke yi man ciwo ba. Ta murmushi ta ce, "Dama ai sai a hankali zaki saba. Kuma ai gobe ne kawai ya rage da an raba ku aikin ba shi kenan ba. Tunda kin ce akwai safe, akwai kuma na rana da na dare. Kin ga idan na safe Allah ya ci da ki ƙarfe 7 kina can, 2 kin dawo gida. Idan na rana ne kuma 2 kina can, 6 kin dawo. Idan kuma na dare ne 7 idan kika tafi sai safe ba shi kenan ba. Ke dai ki sanya tsoron Allah a duk inda kike, ki kuma tuna yana ganin ki a kowane hali kika samu kanki." Aikin nan mai wahala ne matuƙa, domin shi ba ma share-share ko goge-goge ke gajiyar da bayi ba a gidan sarauta. A cin fuska da izgilanci ke ba kowa wahala, don haka sai an daure. Mai nema yana tare kuma da samu.
Ki tuna idan baki daure kika haƙura ba, ina za mu samu abincin da za mu ci? Ruwan sha har gagarar mu yake a gidan nan. Sai mun roƙo a maƙwabta. Ga karatun 'yan uwanki tun da ke baki samu halin yi ba. Sannan uwa uba aurenki idan ya tashi, wa zai bamu? Daga dangina har na mahaifinki, kin dai san yadda ake. Saboda haka ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Murmushi kawai ne, domin a ganina kamar na fi inna sanin waɗannan abubuwan. Kamar kullum muka isa gidan cikin lokaci, ni da Amira wacce muke tafiya tare. Kwana biyu sakamakon gidansu na bayan namu babu nisa. Kuma ni ce ke biya mata duk safiya idan muka dawo za ta rako ni har ƙofar gida kafin ta koma nasu. Muna cikin yin wankin Gimbiya, misalin ƙarfe 12 na rana. Ina ta al'ajabin, wai har da waɗannan take tattarowa gaba ɗaya? Shin ita ba ta ma aikata komai kenan? A nawa haukan kenan nake ganin kamar bai dace ba, wanda ya kamata a ce ita ke kula da abinta. Kai wani abin sai gidan sarauta. Humaira ne saurin waigawa, na'am. Bar musu wankin, ki zo Gimbiya na son ganin ku. Ina kirma na ɗauraye hannuna cikin gudu-gudu sauri-sauri. Na ƙarasa saboda luran latti na saurin hassala Gimbiya. Duk abin da ta umarta lalle tana son a yi mata shi da sauri cikin gaggawa. Na iske sa Amira a layi kamar ranar farko, ni ma na bi sahu. Ta yatsuna fuska tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya kamar mai kallon tsohon ciwo a jikin ƙazamin mutum. Ku kasu gida uku, ta faɗa a wahale. Cikin 'yan mintuna da ba su wuce biyu ba muka rabu kamar hanya. Abin haushi Amira ba ta kusa da ni, don haka ya kasance ba ta cikin namu gungun, ma'ana nasu daban. Ta nuna gungun su Amira da baki. Daga yau za ku shiga cikin 'yan aikin rana. Gabana ya faɗi, nan da nan na hau addu'ar zuci kada Allah ya haɗa ni da aikin dare, saboda inna bana tunanin zan iya barinta ta ringa kwana ita kaɗai sai su Sumayya, saboda cikin dare asmar ta tana iya tashi. Ta juyo gare mu, ciki na ya bada wani ƙugi na ƙulululu.